Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Mai magana Al-Aminu Ali, ɗan talaka iko Allah. A yau muna 4 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1447 Hijiriya kenan ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, farin jakada, ɗan gatan Allah, Habibullah. A wannan shekaran, ko in ce a cikin wannan watan na Rabiul Awwal, aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, mu taru mu yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu kallonmu da sauraron mu, a yau muna 27 ga watan Agusta, watan 8 kenan, shekara ta 2025, 2025 kenan. Masu kallonmu da sauraron mu, mai magana Al-Amin Ali, za mu tattauna ne ɓangaren abin da shafi gwagwarmaya na ƙasar mu ta Nijar, wanda waɗannan hukumomi namu masu albarka, jagororinmu waɗanda ba dare ba rana a kowane lokaci suna yin gwagwarmaya, suna yin faɗa da aljanun Turawa, suna yin faɗa da Turawa mutane, suna yin duk iya yadda za su yi na ganin cewa sun kawo ma ƙasar mu ta Nijar, ƙasa mai albarka, ci gaba da kuma samun nasarori ta kowane ɓangare. A duk lokacin da wani ya nuna Nijar ya ce mata kule, waɗannan jami'ai namu, waɗannan hukumomi namu na ƙasar mu ta Nijar, ala ayyata halin su ma sai sun ce musu cas, ko me zai faru ya faru. Mai kallo ya kalla tun farkon lokacin da aka yi juyin mulki da wannan gwamnati ta Muhammad Bazoum, tun a wannan lokaci waɗannan hukumomi namu na ƙasar mu ta Nijar suka sa kafan wando guda da su da Turawa. Duk abin da Turawa za su ce musu, su ma sai sun nuna musu. Idan Turawa suka ce sun janye kaza, su ma sai sun janye. Saboda mi? Neman inci ne ake, kuma ba a neman inci da tsoro, ba a neman inci da zama kana zamowa kamar bara bawa. Dole ne sai ka tashi ka nuna da cewa kai ma namiji ne. To a kowane lokaci waɗannan hukumomi namu na ƙasar mu ta Nijar masu albarka suna fitowa suna yin bajinta a idon duniya. Kamar yadda kuke ganin wannan labari, a kwanan nan ne wannan takardar ta fito daga ofishi na minista na harkokin waje, ma'ana Ministère des Affaires étrangères, Ya'u Sangare, ma'ana ministan harkokin waje na ƙasar mu ta Nijar. Ya fitar da wannan sanarwa ta tsarin bayar da biza ga ƙasashen Turai irin su Italiya, irin su Germany, irin su duka dai irin waɗannan ƙasashe na Turai. Ba a ambaci ƙasar Faransa ba, amma har da irin su waɗannan ƙasashe na Faransa, an zo an kawo wani sabon tsari cas wanda ƙasar Nijar za ta ringa bada bizanta a can. Saboda waɗannan ƙasashen suna ba 'yan ƙasar mu ta Nijar wahala samun dama ta su je su nemi bizan su. Yau babu wani tsayayyen ofishi a cikin ƙasar mu ta Nijar, ko a Niamey, ko a Zinder, ko a Agadas, ko a Tawa, ko a Maradi, ko a Diffa, ko a kowane gari na cikin ƙasar Nijar, babu wani ofishi wanda yake bada takarda ta biza ta zuwa Turai. Me yasa yau haka? Saboda rashin mutunta juna da ake yi. Ƙasar Nijar ta ga ita ma ya kamata ta ɗauki irin waɗannan matakin saboda ta nuna musu da cewa mu ma ƙasa ce kuma mu ma mutane ne. Yadda kuke takama da cewa ku mutane na, to mu ma mutane na. Yadda kuke son naku mutane, mu ma muna son waɗannan mutanen namu. Ƙasar Nijar mi ta yi? Sai ta fitar da ƙasa uku, ko mu ce gari uku, waɗanda a nan kaɗai ne Nijar za ta iya bada biza ɗinta. Allah sa daga ƙarshen duniya za ka zo, in dai kai ɗan Turai ne, to waɗannan ƙasashen guda uku kaɗai za ka iya ka je ka nemi biza kin zauwa ƙasar Nijar. Akwai ƙasa, babbar ƙasa ta Rasha, a birnin Moscow akwai ofishin jakadancin ƙasar Nijar a can. Duk wani ɗan Turai, ko Itali, ko a ina kake, idan kana so, ko Belgium kake, idan kana so ka zo ƙasar Nijar, to dole sai dai ka je can ka nemi visa dan ka zo ƙasar Nijar. Sai ƙasa mai suna Geneva, ita tana daga cikin tarayyar Turai, tana tsakanin su Italiya da Faransa da sauran waɗannan ƙasashe na Turai. Wannan ƙasa ce, ƙaramar ƙasa ce, amma a can akwai ofishin jakadanci na ƙasar Nijar. Duk wani ɗan Turai idan yana buƙatar ya zo Nijar, to dole sai ya ɗauko jirgin shi ya zo a wannan wuri ya nemi takardar izinin zuwa ƙasar Nijar. Sai kuma wani gari mai suna Ankara da yake a cikin ƙasar Turkiyya, wanda yake a cikin ƙasar Turkiyya akwai ofishin jakadanci na ƙasar Nijar a wannan gari. Duk wani ɗan Turai idan yana buƙatar ya zo a ƙasar Nijar, to dole ne ya je a wannan wuri don ya nemi wannan takarda ta visa Ta izinin zauwa a cikin ƙasar Nijar. Ma'ana kama tudini tudan. Idan muka yi la'akari da cewa a lokacin baya kafin a samu juyin mulki a ƙasar Nijar, tabbas magana ta gaskiya akwai ofishin jakadancin ƙasar Faransa da yake a Nijar, kuma suna da wani ɗan ƙaramin ofishin jakadanci a wannan wuri wanda ana ba 'yan Nijar da 'yan sauran makwabtan ƙasar Nijar biza ta zuwa ƙasashen Turai ta yankin Schengen. Schengen ita ce wannan ƙasashe na Europe irin su Faransa, Italiya, wane ne wane ne da sauransu. Akwai wannan bizan tasu wanda in kai yanke ta ta Faransa, to waɗannan ƙasashen nasu guda nawa ne na manta, duk kana iya kaje a cikin waɗannan ƙasashe da watan visa. To bayan juyin mulkin da aka yi, aka samu saɓani tsakanin Nijar da kuma wannan ƙasa ta Faransa, aka rufe wannan ofishin jakadancin ƙasar Faransa da yake Nijar. Ita ma ƙasar Faransa ta yi Allah wadai da wannan rikici da yake tsakanin su da Nijar. To sai aka ɗauke wannan ofishin jakadanci. Hukumomi na ƙasar Nijar ba yadda ba su kai ruwa rana ba na ganin cewa an samar da wani ofishi ko na ƙasar Itali ko na ƙasar kaza a cikin ƙasar Nijar wanda yake ba da visa ta zuwa waɗannan ƙasashe na Turai, amma suka yi buris kamar ba su san ana yi ba. Ita ma ofishin jakadanci na ƙasar Nijar, ko kuma mu ce ofishin minister d'affaires étrangères na ƙasar Nijar, shi ma sai ya fitar da sanarwar cewa su ma ga tasu matsaya, wurare guda uku ne duk a duniya, in dai kai ɗan ƙasar tarayyar Turai ne zaka iya ka je ka samu takarda ta visa ta zuwa a ƙasar Nijar. Ma'ana kowa ya ɗago da zafi aka ce bakin shi. Ƙasar Turai ta yi, Nijar ita ma ta zo ta rama mata. Sai kuma bayani na gaba, kamfanin haƙo da man fetur na ƙasar Nijar mai suna Sonidep ya yi wani gagarumin zama a ofishin shi, inda aka gudanar da wani taro na musamman wanda aka ware ɗalibai guda 10 waɗanda za a tura su a ƙasar Rasha domin su je su ƙaro ilimi ɓangaren abin da ya shafi tsare-tsare na harkokin fito da arzikinmu na ƙasarmu ta Nijar, ta yadda za a sarrafa shi wannan arziki na ƙasar Nijar ya ƙara bunƙasa. Kamar yadda kuke gani, waɗanga ɗaliban ne da su da dejen su na wannan wuri suka zauna aka yi wannan hotuna aka tattauna. Su ne kuma za su tafiya a ƙasar Rasha domin su je su kwaso wani ɗumbulin ilimi domin a zo a cikin ƙasar Nijar a baza wannan ilimi. Wannan karatun zai ɗauki tsawon shekara 4 ana yin shi domin su ƙara koyo abubuwa da dama waɗanda za su zo su gina ƙasarmu, ƙasa mai albarka. Shi yasa kowane lokaci muke kira da babban murya zuwa ga 'yan ƙasarmu ta Nijar waɗanda kuke a ƙasashen waje. Ku yi ƙoƙari ta kowane fanni, ta kowace hanya, idan ka samu dama ka koyi aiki ne na hannu, aiki ne na ilimi, aiki ne na kaza. Kada ka tsaya kana harkar ta dako-dako, kada ka tsaya kana harkar wani jidde-jidden kaya kana ganin wani. Ka koyi aiki na hannu, ka koyi abu na ilimi, ka koyi abu na rayuwa wanda zai amfanin ka, wanda idan ka dawo a ƙasar ka. Ƙasar mu ta Nijar da kuke gani, ƙasa mai albarka, ƙasa ce wacce yanzu tana nan tana ƙoƙarin ta ɓuɓɓugo ta taso. Duk wani sarori da kake gani a America, a Germany ne, a Faransa ne, a wace ƙasa ce duka ta duniya, to ƙasar mu ta Nijar tana kan cimma irin waɗannan hanyoyi. Ayyuka ne na hannu, ayyuka ne na ilimi, ayyuka ne na kowane irin abu. Ka koyo su domin idan ka zo ƙasar ka ta Nijar ita ma nan da shekara 5, shekara 10, za ka ga waɗannan abubuwan ana ƙoƙarin yin su a cikin ƙasar ta Nijar. Kenan kaga in ka iya, ba sai ƙasar ka ta yi asarar ta je ta ɗauko wani ba, ana ɗauka kuɗi ana bashi. Kai ne ɗan ƙasan za a ɗauka waɗannan kuɗin a baka, kuma a cikin ƙasar za ka kashe su. Kaga arzikin ƙasar naka yana a cikin ƙasar ka, ba sai an ɗauke shi an kai shi da wani ba. Don haka muna fatan Allah ya ba ƙasar mu Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon namu mai albarka. Menene ra'ayinku game da wannan bidiyon namu na yau? Ku rubuta mana ra'ayinku a cikin comment section. Kada ku manta ku share din wannan bidiyon mu, kuma ku danna like, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. A duk lokacin da muka zo muka ka bidiyo, za ku gan shi ba tare da ɓata lokaci ba. Mai magana Al'amin Ali, ɗan talaka ikon Allah. Ahla tahiyya likum. Rabbi yahfadkum jami'an, yatikum as-sahha wal afiya. Vive le Niger. Salamu alaikum. Nagode da lokacin ku. Bye.